Haka social media, samari suna neman nishaɗi, to baka ba su nishaɗi ba. Suna neman inda za su ji su ma mutane ne, baka ba su ba. Suna so su bayyana tunaninsu, to baka ba su hanyar za su bayyana tunanin ba. Kaga shi kenan, kamar yaro ne ƙarami, in ya zo ya zauna cikin jama'a manya, ba mai wasa da shi, ba mai magana da shi, ba shi da wani aiki, to ɗayan uku ne: ko ya tafiyarsa ya bar wajen, ko ya fashe da kuka, ko ya bacci, saboda an bar shi haka kawai. To haka kowanne abu yake. Da haka social media ba ta da wata illa a karan kanta, sai dai mutane suna amfani da wannan ta hanyar da bata dace ba, kamar yadda ake amfani da kuɗi ta hanyar da bai dace ba. To da haka abin da kawai za a yi shine hanyoyin duk da ake yi, misali kamar a TikTok, da mutane maza da mata, 'yan mata da waye, su dinga ɗauko hotonsu ko suna rawa ko suna yin wani abu. To wannan me yasa suke yi? Shi yasa ake son a makaranta ana koyar da psychology, yadda mutum yake tunani. Saboda me? Saboda sanin yadda yake tunanin nan zai taimake ka. Sannan kuma za ka san yadda, kamar malami a makaranta, duk da an cuce mu an kashe Teachers College, amma teaching method da ake koyar da malami yayin da yake karantarwa don ya iya mu'amala ne da ɗalibai masu nagarta, marasa nagarta, masu ƙoƙari, marasa ƙoƙari da shauransu. To wannan shine abin da ya kamata a koma a ga yaya suke tunani, me yasa suke abin da suke. To ka karanci abin da suke, me yasa suke yi, me suke so, me burinsu, to kai kuma ya zaka samu. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutanen Madina suna biki guda biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to Allah ya musanya muku wannan biki guda biyu, da sallar Idi ta in an gama azumi, da sallar Idi in an yi babbar sallah ta layya. Da haka ƙaramin sallah da babbar sallah, Idul Fitri da Idul Adha. To kaga sai musanya musu da wani abu wanda yake zai kai su lahira, su samu rayuwa lahira, kuma nishaɗin da suke nema a duniya gashi an ba su dama su yi kaɗe-kaɗe, su yi waƙa, su yi nishaɗi, duk wani abu na nishaɗi da ba saban Allah, da kiɗa da waƙa da raye-raye da za su duk. Annabi ma a wani hadisi ya nuna cewa rana ce da mutum zai sadu da iyalinsa, ya ji daɗi, ya yi wasa, ya ji daɗi, ya yi saduwa ta miji da mata, ya yi nishaɗi, a yi waye, yara su. To kaga wannan hanyar Annabi ya karanta da mutane. Sannan ka kalli kafafen waɗannan wayoyi da mutane suke amfani da ita. Na tabbata dukkanmu nan da duk mai ganinmu da sauraronmu, ba wanda yake da wayarsa tun ta farko. Sai ka samu mutum ya yi canza waya ko sau biyu ko sau uku ko sau kaza, wani saboda an sace, wani saboda ta ɓata, wani saboda ta lalace, amma mafi yawa saboda canjin zamani suka canza. Su kuma kullum masu waɗannan waya da wacece da wacece suna da cibiya da take bincike game da yadda za a yi waya, ya za a fusgo tunanin mai su yi. To wannan psychology ɗin, tunanin da haka da shi suke amfani kullum suke yin waya. Da haka kullum sai wannan ya zo ya siya wannan ta kaza, ta miliyan kaza, ta ɗari kaza, ta dubu kaza, saboda me? Sun yi amfani da tunanin mutane. To haka ya kamata kullum. Abin da ya sake karantar da sociology a makaranta shine saboda yadda jama'a suke rayuwa, a san yadda suke rayuwa, a fahimci yadda suke rayuwa, sannan kuma don a san yadda za a yi mu'amala da su. To kaga irin wannan, me yasa ake karantar da guidance and counseling? Saboda me? Yara a makaranta a shirya tunaninsu, a fuskantar da su da za su. To kullum kada ka zo kawai ka ce abu kaza ba kyau, kuma shi ne ka kama rigima da shi bai da kyau. A'a, ba shi da kyau, me yasa? Ka san ba shi da kyau, me ake so a cimma, don me yasa ake yin sa? Kai kuma sai ka nemo hanya. Saka social media yanzu ga malamai suna amfani da ita wajen karantar da mutane, wajen isar da sako. Kowa a duniya in yana son komai nasa ya shiga da social media yake amfani. Don haka ba za ka zo ka ce gashi ba. Kamar misali, mutum ya zo ya yi magana, ba za ka tsaya ka dubi dalilin sa ba ko ka bincika, sai ka afka masa kuskure. Kamar misali, kwanan nan wani malami ya yi fatawa, Sheikh Almakari misali, To maimakon ka zo ka ce makari kaza, ya kamata ka ga me yasa ba ya faɗa, a wani karatu ne ya kawai dan wani ya yanko wani ɗan clip, kamar yadda mutane suke sai su yanke ɗan zance sai su liƙa.
Me yasa ya faɗi wannan? Sai su zo su liƙa.
Kai kuma ba za ka koma ka bi diddigin wannan abun ba. Kawai sai ka sa kyamara.
Kai ma kawai sai ka zo ka sa kyamara ka fara bayani.
To kaga in ka je asibiti ka ce likita ba na iya bacci, ba na jin ɗanɗanon abinci, cikina na ciwo, kaina yana ciwo, ina jin jiri, ina jin kaza. In ya tashi ya auna jininka, ya taɓa jikinka, ya ɗaɗɗora maka abin da zai ɗora maka, in ya ga duk bayanan da ya fahimta bai ji bai gamsu ba, sai ya rubuta maka takarda ya ce to ka je a auna jininka da bawalinka da kaza naka da yawunka da me, duk so yake ya tarkata bayanai don ya ga yadda zai dubi ciwon.
Na'am.
In ya gama bayanan nan ya gano ciwon, sai kuma ya duba wani irin magani ya dace da ciwon kuma ya dace da jikinka.
Ba jikin, na'am.
To kaga wannan shi ne abin da ya kamata ya zama ma'auni a koyaushe, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa ne cewa idan kowane abu ka kalle shi da abu, rago da za a yanka, da wuƙar da za ta yanka rago, da shi mai yankan rago.
Na'am. Yankan ragon.
Idan mai yankan ragon ne yana da ƙarfi, wuƙar nan tana da kaifi, kuma ragon nan zai yanku. Shi kenan. Idan mai yanka ragon nan ba shi da ƙarfi, wuƙa tana da kaifi, rago zai yanku? Ba zai yanku ba.
Da ba
Idan mai yanka rago yana da ƙarfi, wuƙa ba ta da kaifi, rago zai yanku?
yana da ƙarfi, wuƙa ba kaifi.
Ba zai yiwu ba. Idan ya zama na wuƙa da kaifi, mai yanka rago da ƙarfi, kuma shi ba zai yanku ba.
Ba amfani.
To haka ciwo yake, haka komai na duniya ya kamata a kalle shi. Da haka ba za ka zo ka ce a social media ba ta da kyau ba ko tana da kyau. A'a, social media asalin ta mai kyau ce, amma wasu suna amfani da ita ta hanya mai kyau, wasu suna amfani da ita mara kyau.
Ya danganta ga yadda aka sarrafa ta.
Da haka sai ka kalli wannan sai ka hukunci.
Na'am. Na'am. Kai hukunci a kan wannan.
Ai ka ga giya, Ubangiji ya ce a cikin giya akwai amfani ko ga mutane, amma kuma akwai ɓarna mai yawa.
Akwai amfani. Yawa.
Kaga bai zalunci amfani ba.
Na'am, na'am.
Amma a ƙarshe sai ya zo ya ce a hankali ya ce to in kun sha giya kada ku yi sallah. Amma in ma kun sha kun san a halin da kuke ciki, ba ku yi buguwar da ba ku san me kuke ciki ba, ku je ku yi sallah ku haka. Kaga a hankali.
A hankali.
Aka zo kuma aka ce to shi kenan gaba ɗayan giyan nan ku ajiye ta.
Yadda aka bi wancan matakan tukunna.
Yawwa, yawwa, sai aka faɗi illar da yasa za a bar ta saboda komai ƙanƙantarta da wannan. To kuma yanzu ilimi ya gaya mana cewa giya tana cutar da ƙoda, tana cutar da hanta, tana cutar da zuciya, tana cutar da abubuwa. Kaga waɗannan cutukan su ne suka sa aka ce a bar ta gaba ɗayanta saboda ba amfanin can na kuɗi ne da ɗan farin ciki da mutum zai ji. To wannan farin ciki da jin daɗi, ka gane ko dopamine da ake ce da shi dopamine, in ji bature. To wannan dopamine ɗin da mutum yake ji, akwai hanyoyi da zai samu wannan jin daɗin.
Na'am.
Ba sai ya yi wannan.
Ba sai ya yi amfani da giya ba.
To kaga kullum abin da ya kamata a fahimta.
Na'am. To, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin yadda malam ya yi mana fashin baki da ta'aliki akan abin da ya shafi ita wannan kafa ta social media wanda ta zama wato rana haska gidan kowa. Kuma tabbas kamar yadda malam ya magana, ita wannan social media ya danganta ga yadda ka ɗauke ta kuma kai amfani da ita. So da yawa malamai suna gaya mana duk yadda ka ɗauki abu to shi ne makomarka. Akwai wanda suke sana'o'i da dama wanda ake gani ba daidai ba ne, amma kuma zuciyarsu Allah ya sani kuma sun san kan manufar da suke wannan, kuma Allah zai hukunta su ne akan abin da suke yi dan shi. Saboda haka shi yasa muke magana cewa ka daina ganin mutum yana abu, daga kaga mutum ya yi abu ba hujja ba komai, ka ɗauko kana wasu maganganu wanda za ka ja ma kanka, ka ɗaukan ma kanka kayan da ba za ka iya saukiya ba in ka ɗaura. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.